Waɗannan sahabbai mutum uku, sahabban Annabi Muhammad mutum uku waɗanda muka karanta, ga Abu Huraira, ga Huzaifa, ga Abdullahi bin Amrin, hadisansu sun inganta daga manzon Allah. Babu shakka wata dabba za ta fito a ƙarshen duniya. Malamai sun tabbatar da wannan. Akwai ma wata riwaya ta hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin ya ce, la taqumu sa'atu hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha. Sa'ar ƙarshe ba za ta tsaya ba sai rana ta bullo ta yamma. To sai Annabi ya ce, fa idza tala'at fara'a hannasu, idan rana ta bullo ta yamma mutane suka ɗaga idanu suka ganta, amanu ajma'un, sai duk duniya a karɓi addinin musulunci. Kaji aikin banza. Duk duniya, in ji manzon Allah, idan rana ta bullo ta yamma duk duniya za a musulunta, da kuma musuluncin ba shi da amfani, lokaci ya wuce. Fa idza ra'aha an-nasu amana man alaiha, a wata riwaya kenan manzon Allah ya ce idan rana ta bullo ta yamma amana man alaiha, duk ɗan adam da ke doron duniya sai ya musulunta. Wannan riwaya ta biyu kenan. A wata riwaya sai Annabi ya ce, fazalika hina la yanfa'u nafsan imanuha. Gashi duniya ta yi imani kuma lokaci ne wanda imani ba shi da amfani. Hadisin nan yana Sahih Bukhari, babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam bu istu ana wa sa'atu ka hatain, da kuma Sahihu Muslim ya zo ta hadisin Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar ya karanta wannan aya, wa idza waqa'a alqawlu alaihim, sai Abdullah bin Umar ya ce idza lam ya'muru bil ma'rufi. Yaushe ne dabba za ta fito daga ƙasa? Lokaci ne da mutane suka daina wa'azi. Saboda haka yasa mutane su mai da hankali akan wa'azi, kada a daina wa'azi. Da zaran an daina wa'azi to alamar an kusan ƙarshen duniya kenan. Abdullahi bin Umar ya ce alamar lokacin bayyanan dabban ya kusa, zaka ga duk an daina wa'azi. To abu na biyu wanda ya kamata mu sani, duk musulmai sun yi ittifaki akan cewar wannan dabba za ta bayyana. Anna Allah ya khuriju fi akhir zamani dabbatan min al-ardi misdaqan likitabillahi ta'ala. Duk musulmai sun yi ittifaki, duk sahabban Annabi Muhammad, duk malaman sunna sun yadda cewar akwai wata dabba da za ta fito daga ƙasa a ƙarshen duniya. Ga hadisai sun inganta daga manzon Allah. In ka dubi kamar Sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 18, shafi na 27, al-Imam Nawawi ya ce wa amma dabbatu, amma ita wannan dabbar al-mazkura fi hadha al-hadis fa hiya al-mazkuratu fi qawlihi ta'ala fi surati an-naml. Wannan ayar ita ce ta zo, bayanin ta ya zo a cikin Alqur'ani a suratul Naml aya ta 82. Ita ce hadisan manzon Allah suka tabbatar da ita, ko malaman sunna sun yi amince babu shakka gaskiya ne. Wannan kuma shi zaka gani a littafan tafsiri, kusan duk littafan tafsiri, kaman tafsirin Abu Hayyan, Al-Bahrul Muhit, mujallal na 7, shafi na 96, da Fathul Qadir na Imam Shaukani, fassaran wannan aya da muka yi, mujallal na 4, shafin 141. Haka Ruhul Ma'ani, al-Imam al-Alusi ya yi sharhi a kai, mujallar na 20, shafi na 24, da Taisirul Karimin Rahman, tafsirin al-Imam Sa'adi,